Iran ta yi gargaɗin cewa za ta mai da martani mai tsanani idan shugaban Amurka Donald Trump ya aiwatar da barazanarsa na kai hare-hare kan muhimman wuraren farar hula. Hukumomin Iran sun bayyana cewa duk wani hari da zai shafi kayayyakin more rayuwa kamar gadoji da tashoshin samar da wutar lantarki zai jawo mummunan ramuwar gayya daga ƙasar, lamarin da kan iya kara tsanantar rikici da ke gudana a yankin Gabas ta Tsakiya. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da wa'adin shugaban Amurka ya ɗebe wa Iran na buɗe mashigar Hormuz da ke ƙarewa, inda ya yi barazanar kai hare-hare idan har ba bi umarni ba. Rahotanni sun bayyana cewa an sake tsawaita wa'adin zuwa ranar Talata domin baiwa ɓangarorin daman yin sulhu. Kafofin yada labarai sun bayyana cewa ana ci gaba da ƙoƙarin shiga tsakani domin cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta na wucin gadi har na tsawon kwanaki 45, duk da cewa babu tabbacin samun nasara wannan yunkuri. A halin yanzu dai tasirin wannan rikici ya fara bayyana kasuwannin duniya, inda farashin mai ya yi tashin gauron zabi a kasuwannin Asia, yayin da kasuwannin hannun jari da ke ci gaba da kasancewa cikin yanayi na rashin tabbas. Masu sharhi kan tattalin arziki da tsaro na gargaɗin cewa ci gaba da wannan rikici zai ci gaba da haifar da matsin lamba ga tattalin arzikin duniya, musamman ta fuskantar makamashi da sufuri. Ana ci gaba da kira ga ƙasashe da ƙungiyoyin duniya da su buƙaci rage tashin hankali da ma komawa kan teburin tattaunawa domin kaucewa ƙarin rikici. Ƙarshen rahoton kenan. Umar Abdullahi, ABM Hausa International.